أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma sha nawa ga watan boko? Yau 15 ga watan 5, shekara ta 2010, wace shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 12 ne ko ga watan Ramadan, eh?
22.
22 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara. Aya ta nawa za mu tashi? Aya ta 99, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ana faɗakar da mu, ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, lalle haƙiƙa mun saukar ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu zuwa gare ka, wato ayoyin allati tubayyinu bainal halali wal harami wa bainas saliha wa taliha wa baina tariqal haqqi wa baina tariqil wato dalali. Yana bayyana tsakanin halal da haram, yana bayyana tsakanin mummuna da mai kyau, yana kuma bayyana hanyar bata da hanyar shiriya. Yan uwa musulmi, ayoyin Alqur'ani kenan. To Allah ya ce ayoyi masu irin wannan, wa ma yakfuru biha, babu mai kafirce musu, yaji ba zai yi amfani da su ba, yaji bai yadda da su ba, kuma yayi musu da su, illal kafiruna, sai ka illal fasiquna, sai fasuke. Wato ala wadan al kafiruna, ay al kafiruna al kharijuna an ta'atillahi, kafirai fasikai waɗanda suka fice wa Allah da'a, su kaɗai za su kafirce wa ayoyin Alqur'ani. Sai ya ce:
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Awa kullama ahadu ahadan, ko da yaushe suka kulla wani alkawari, ahadan alkawari, takidun kenan, wato maf'ulun mutlaqun, wato suka kulla alkawari, alkawari na gaske tsakaninsu da ubangijinsu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, nabadahu fariqun minhum, wasu yanki daga cikin su Yahudu da Nasara sai su yi wurgi, su yi watsi da wannan alkawari, inji Allah. Allah ya ce bal a aksaruhum, mafi yawan su
بل أكثرهم لا يؤمنون.
La yu'minuna, ba za su yi imani da wannan ayoyi Alqur'ani ba. Sai ya ce:
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, lokacin da duk manzo ya zo musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, minhum ko min indillahi, daga wurin Allah. Duk sanda Allah ya ta zo da wani manzo ya zo musu, su Bani Isra'ila, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, walamma ja'ahum rasulun min indillahi, lokacin da duk wani manzo ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqul lima ma'ahum, manzon mai gaskata abin da ke tare da su, min at-taurati wal injili waz zaburi, yana gaskata littattafansu da Allah ya sauko musu da shi. Allah ya ce nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi.
Ai wasu yanki daga cikin su Yahudu da Nasara sai su watsi, su yi jifa da kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, su ki aiki da shi gaba ɗaya, ka annahum, ka ce su, la ya'lamuna hadal kitab, ba sa sanin wannan littafi, sun yi watsi da shi, ba sa aiki da shi. Sai ya ce:
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce sadda suka jefa littafin Allah a bayansu, na ba da fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna. Bayan sun yi jifa, sun yi wurgi da wannan littafi da Allah ya ba su, wato sun kace-kace da shi, sun ƙi faɗan abin da siffan annabi ta ƙunsa a cikin littattafansu, suka ƙi faɗa ƙememe, suka yi watsi da shi. Daga nan wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, sai suka bi abin da shaidanun maluma, nan shaidanu isti'ara ne a balaga, aro ne aka yi, ai wattaba'u ma tatlu ulama'hum, wato abin da maluman su miyagu suke karanta musu, sai suka bi shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya kira su shaidanu, domin duk mai ɓadda mutum ai sunansa shaidan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wattaba'u ma tatlu shayatinu, sai suka bi abin da shaidanun maluma suke karantawa na su kulle, na tsafe-tsafe, ala mulki Sulaimana, a zamanin mulkin Sulaimanu alaihi salam. To suka ce kuma wai da shi ne Sulaimanu ya yi mulkinsa. Allah sai ya musanta, ya ce a a a a wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafurta ba, bai taba aiki da tsafi ba, bai taba aiki da surkulle ba. Sulaimanu mai aiki ne da Attaura ta Annabi Musa wacce Allah ya aiko subhanahu wa ta'ala. Domin haka Sulaimanu bai kafurta ba, walakin na shayatin kafaru, su dai shaidanun maluma da suke shirya irin wannan surkulle da irin wannan tsafe-tsafe, kafaru, su suka kafirta. Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira, kuma suna karantar da mutane sihiri, tsafe-tsafe iri-iri malam, wato mushrikan malumai, shaidanun malumai, yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'allamuna ko wa yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila alal malakaini, kuma da suke cewa an yi wasu mala'iku guda biyu, wato a can Babila, garin Babila, gari da yake cikin Iraki, wai sunan mala'ikun Haruta da Maruta, sunansu Haruta da Maruta. Wai su wa'annan Allah ya saukar musu da su suke wannan tsafe-tsafe, suke karantar da mutane tsafe-tsafe. Wai su wannan mala'iku Allah yana aiko su su zartar masa da umarninsa, su sake furgawa su hau sama. Wai da suka zo sai suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka sha giya, suka yi zina. To shikenan, wai sai Allah ya hana su tashi. Wanda Allah ya hana su tashi, sai suka zauna a wannan gari na Babila can cikin Iraki, wato suke karantar da siri irin wannan. To wannan maluma suka kafa hujja da wannan, wai mala'iku ne guda biyu suke koya wa mutane. Sai Allah ya ce to ma labarin wannan gaba ɗaya ƙaryansa ne, labarin da za a karanto ɗin. Sai da Allah ya fara da wa ma manfiya, ya kore, ya ce wa ma unzila alal malakaini, Allah bai saukar akan mala'iku guda biyu wannan tsafe-tsafe ba, bi Babila, a can garin Babila, can ƙasar Iraki, wato mala'ikun da ake kira Haruta wa Maruta, Haruta da Maruta. Allah ya ce wa ma kwata-kwata ba a saukar musu wani abu na sihiri balle su koyar da mutane shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma unzila alal malakaini Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wasu mala'ikun, in ji su wayannan miyagun malamai, in an je wajen su za a koyi wannan sihiri da tsafe-tsafe, ba sa sanar da kowa wannan sihiri hatta ya kula, har sai sun ce masa inna ma nahnu fitnatun, mu ɗin nan da ka ga mu fitina ne, mun saba wa Allah ne ya hana mu, ya jarabce mu, ya hana mu tashi, muke wannan sihiri, muke wannan dabo. Saboda haka kai da ka zo mu koya maka, fala takfur, kar ka kafurta. Wai sai sun yi mutum togaciya irin wannan tukunna. Allah ya ce wannan labarin gaba ɗayansa ƙarya ne, wanda maluman shaidanu suka kawo wannan malum. Fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wasu ko mutanen duk da haka sai su kafe suna neman wato sihirin da za su rinka raba tsakanin mace da mijinta, wato farraku kenan. Ai ta tsafe tsafe a raba wato miji da matarsa, a raba musu aure, mace ta ji ba ta son miji, miji ma ya ji ba son ta, a raba wannan aure ta hanyar tsafi. Allah ya ce wannan labari duk ƙarya ne, ba a yi shi ba. Amma duk da haka fa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin. Wasu wannan mala'iku ba su zama za su cutar da kowane mutum ba da wannan sihiri nasu, domin in sun koya maka ka zama kafiri, to ba sa cutar da kowa daga cikinsa illa bi iznillahi, wato sai da izinin Allah. Kaji ƙarya. Wai wa ma yu'allimani min an yataqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wai ba sa cutar da kowa da wannan sihiri nasu illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Haka nan za su kafe su ta nemo tsafe-tsafe irin wannan da dabo iri-iri, ma yadurruhum, abin da zai riƙa cutar da su, wa la yanfa'uhum, ba zai amfane su ba duniya da lahira. Wala qad alimu, ai lallai haƙiƙa su mutane, su masu wannan sihiri, ai sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓi irin wannan sihiri, yayi ta wannan sihiri, yayi ta wannan tsafi tsafi a bayan ƙasa, idan ya mutu, malahu fil akhirati min khalaqin, a lahira ba shi da rabo. Duk mai irin wannan. Don haka Sulaiman me ya hada shi da wannan? Kuma labarin ma gaba ɗayansa ƙarya ne. Allah ya ce wa ma ba a yi hakan ɗin ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin wa la bi'sa ma sharaw bihi anfusahum. Tir da abun da rayukansu suka zaɓo musu, suka je suka yi ta nemo ilimin sihiri da tsafe-tsafe da dabo iri-iri suna yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna sanin sakamakon azaba da Allah zai musu irin wannan, ai ma talabu hada, da ba su nemi irin wannan ilimi na banza ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum, da dai a ce irin wa'annan mutane masu dabo sihiri irin wannan a bayan ƙasa, walau annahum amanu, da a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sun yi imani da Alƙur'anin da ya zo da shi, wattaqaw, sun tsare dokokin Allah, ku yi kun yi, ku bari kun bari, to Allah ce lamathubatun, da abin da za su samu na sawaba, na lada, na tanadin gidan aljanna, khairun, shi ya fi alheri kan abin da za su yi sihiri da tsafe-tsafe a ba su kuɗi. Law kanu ya'lamun, da sun kasance suna sanin haka din, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda suka yi imani, mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama masu imani, ku kar ku koyi da Yahudawa akan wannan kalma da Yahudawa suke ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato suna ce masa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi dini, suna cewa Annabi kalmar ra'ina ta zagi ta ɓaci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suna masa addu'an ciwo mummuna ya kama shi, wato suna karkatar da harasansu layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi dini, suna sukan addinin musulunci, suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kukan masu imani, kar ku koyi da irin wannan ɗabi'a ta Yahudawa. La taqulu ra'ina, kar ku ce wa manzon Allah kalmar ra'ina, domin su a wajen su zagi ne da mummunar addu'a, ciwo mummuna ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku musulmi in kun zo kar ku yi amfani da wannan kalma akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa qulun zurna, idan kun je ku ce ya Rasulullahi a dan saurara mana, a cikin ladabi da biyayya da za ku yi Annabi Muhammadu da tasausan murya da Allah ya ce a rage murya gaban Annabi, to da irin haka za ku ce masa wa qulun zurna, ku saurara mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wasma'u ko wa qulun zurna wasma'u, wato ku ji abin da ake gaya muku, ku yi aiki da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walil kafirina azabun alimun, kafirai fa masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan izgilanci, suna masa mummunan addu'a, suna da azabun alimun, azaba mai raɗaɗi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina, wa'anda suke wato Yahudu da Nasara da mushrikai gaba ɗayansu, wato mushrikan Makka, wato da na gefen Makka da Yahudawan gefen Madina, Yahudu da Nasaransu, wa'annan duk ba sa buri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ayu nazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku wani alheri irin wannan Alqur'ani min rabbikum, daga Ubangijinku, a tara manzo subhana sallallahu alaihi wa sallama a cikin ku, aka zaɓi wato manzo da ba a zaɓa cikin Yahudu da Nasara ba. Allah ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasadan da suka yi da wannan zaɓen manzanci da aiko wannan Alqur'ani ba su samu a cikin su ba, wannan shi ya sababa musu suka ƙi bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka ƙi bin Alqur'ani. Su ko mushrikan Makka walal mushrikina, haka nan mushrikan Makka da aka tashi maimakon a zaɓo wani dan kai daɗe ko wani mai kuɗi ko wani wanda ake ji da shi a cikin birnin Makka, sai aka zaɓo yatim, wani maraya wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa, Allah bai same ka maraya ba, ba uwa ba uba duk sun mutu kana yaro, fa'awa kuma ya taro ka, ka tashi karya gari duniya, ka cinye duniya nan ya Rasulullahi. To wannan zaɓe da yayi, ya ɗauko wani maraya malam daga cikinsu, ba a zaɓi wani ranka ya daɗe ko wani bafaje ko wani gashi nan dai daga cikin masu mulkin manyan Makka, sai suka ce a'a, to yanzu a ja'alal alihata ila a winzila alaihi dhikru min bainina, a rasa wanda za a saukar wa Alƙur'anin da yake cewa Allah ya saukar masa a tsakaninmu sai shi maraya. Suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, me ya hana a zaɓi wani babban mutum a tsakanin alƙaryun nan guda biyu na birnin Makka ko Ɗa'ifa ko wani babban gari dai bayan Makka, wato a zaɓa daga ciki a zaɓi wani babban mutum, sai aka ba maraya kawai. Suka ce kai ina, animshi wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, ku koma ku juya kawai ku kama gumakanku, kar a bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wannan wani abu ne kurun da ake nufi. Kaji abin da su kuma ya same su. Don haka Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Yahudu da Nasara da mushrikai irin wayannan ba sa buri, ba su so, ba su so ba kuma an yunazzala alaikum, a riƙa saukar muku min khairin, wani alheri, min rabbikum, daga Ubangijinku, irin Alqur'ani. To Allah ya ce ka gaya musu Annabi Muhammadu, wallahu Allah ai ya khatassu bi rahmatihi man yasha'u, Allah yana keɓance rahamansa ta naɗa manzo, ta sauko da Alƙur'ani, ta naɗa manzo, naɗa annabi Man ya sha'u, ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Don haka ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai wallahu, Allah ne zul fadli, shine ma'abucin zuwa falala, al'azimi, wanda yake mai girma. Sai ya nemi wanda kuka rena, ba kowa ba ne a cikin ku, ya ce shine annabinsa, shine manzonsa, ga littafi ya bashi. Idan kun rena shi, kun ƙibinsa, a sanadiyarsa sai ku shiga wuta, jarabta ta samu. Sai ya ce:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟
Na'am.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya dawo da mu akan Alƙur'ani, ya ce ma nansakh, mu Allah ba mu soke ba, wato aunun min ayatin, ko ba mu soke wata aya ba muka dakatar da ita, aunun siha, ko muka mantar da ita ba, wato na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wacce ta fita, wato ta fita alheri, aw misliha, ko mu zo da kwatankwacinta wajen alheri. Allah ya ce, wato maluma sai suka ce ai wato aya tana soke aya, wato Allah in ya kawo ta aya sai ya turo wata kuma ya soke waccan da ita. To Allah baya irin wannan. Ubangiji baya mantuwa, baya kuskure, balle a ce ya yi kuskuren aiko ta farko, bari a kawo ta biyu wato ta soke waccan. Wannan sai rubutun ɗan adam ne. Idan ya rubutu, ya yi wasiƙa, yana bin wasiƙan sai ya ga ya kuskure, to sai ya sa biro sai ya yi kansul inda ya kuskure nan, sai ya gyara ta sama ko ya san inda zai sa inda ya kuskure. To Allah baya irin wannan a aikansa. Sannan kuma ya a ce an yi rubutu kuma an zo an goge wata ko an soke ta, abinda muka sani sai a allon mai satu, wanda yake in ya rubutu sai da ya gama satunsa sai ya gane ce abun akwai inda ya kai da gindi, ko kuma ya yi tsallake, ko kuma dai ya sa wani karatun da ba a wurinsa ba ne. To sai ya sa ya soke ko ya kankare da reza, ko dai ya san yadda zai yi ya gyara wannan abu. To Allah wannan ba ta samunsa. La yadullu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya bacewa daga abin da yake niyyar yayi, wala yansa, kuma baya mantuwa. Don haka ashe ba aya ce take soke aya ba. Ai ma nansa, ba mu soke wata min ayatin, wata aya ba, aw nunsiha, ko kuma muka mantar da ita, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wacce ta fita alheri, aw misliha, ko kuma wato kwatankwacinta a alheri. To yaya wannan abu yake? Ai an taɓa aiko Attaura, an taɓa aiko Injila, an taɓa aiko wato Sufi Ibrahim, an taɓa aiko Zabura. Wayannan littattafai ne wanda suka ci zamanin su. Idan wannan zamani ya gama sai a ɗage. Aka ɗage Sufi Ibrahim, sai aka kawo littafin Annabi Musa alaihi salamu. Aka ɗage na Musa, sai aka kawo Injila. Aka ɗage Injila, sai aka kawo Alƙur'ani. Wannan shine soke wanda Allah yake faɗa. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ra'adi, wato yana ce mana wato abunan tukunna a Namli, yana ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil. Mu Allah idan mun tashi canza wata aya a bigiren wata aya, duk ayan da muka dakatar da ita, to wallahu Allah a'lamu bima yunazzil, shi ya san abin da yake saukarwa kuma a na gaban, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kaji abin da Allah yake yi.
Nahali ce ana.
Eh?
Nahali ce.
Nahali ce, Nahali ko? A cikin Suratul Nahali. Don haka a cikin Suratul Ra'ad ma akwai wannan magana da ya kawo ta, har yana cewa indahu ummul kitabi, ai yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit wa indahu ummul kitabi. Wato farkon ayan nake nema ka tuna mana ita, wato inda Allah yake cewa wato likulli ajalin kitab, kowane zamani yana da littafinsa. Zamanin Musa akwai an yi littafi, zamanin Ibrahim an yi littafi, zamanin Annabi Musa an yi littafi, zamanin Annabi Isa an yi littafi. Yau ga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi littafi, shine Alqur'ani, daga shi sai tashin kiyama. Allah ya ce likulli ajalin kitab, wato kowane ajali yana da littafi. Kowane lokaci da aka gudanar, wannan ya zo, wannan ya wuce, haka aka ta turo manzannin tatara a jere, in wannan ya wuce a turo wannan da littafi.
Kowane ajali. Sannan kuma wasu suka ce a likulli ajalin kitabun, kowane ajali da aka sa wa ɗan adam ranar da zai mutu, kitabun yana nan a rubuce a littafi, da ajalin ya zo sai ya mutu. Amma dai fassaran gaba ta nuna cewa kowane lokacin da ya zo an masa littafi da manzonsa. To Allah yamhullahu ma ya sha'u, sai ya shafe abin da ya ga daman ya shafe, wa yuthabbit ko wa yathbit, sai ya tabbatar abin da yake so ya tabbatar. Domin dalili, wa indahu Ummul kitabi, uwan littafin a hannunsa take. Attaura uwan littafin ta a hannun Allah yake, Injila haka, Sufi Ibrahim haka, Zabura haka, Alqur'ani haka. Dan yana cewa wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyun Hakim. Alqur'ani yana cikin uwan littafi, uwan littafin kuma ladaina a wajen mu yake. Ku yanzu na ba ku ɓangare ku riƙe, ni na riƙe ɓangare, inji Allah. Kaji martaban Alqur'ani. Don haka ashe kenan wato ayoyi ne ake canzawa. Sannan canza ayoyi, wato ana canza ayoyi. Annabi Musa an bashi mu'jizoji har guda tara bayan har da Attaura kuma. Sannan Annabi Isa an bashi ya raya matattu, ya warkar da kutare, ya hura tsuntsu ya tashi, ya yi kaza, ya tada macece a yi magana. Wannan an bashi ayoyi iri-iri. To wayannan ayoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, mutane suka ce a idan shi manzo ne na gaskiya irin manzannin da suka wuce, laula utiya misla ma utiya rusulullah, me ya hana a bashi mu'ujizozi irin wanda aka ba manzannin farko? Don haka ba su yarda da annabi ba, ƙarya yake tunda bashi da mu'jiza ko ɗaya. Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, shin ba su kafircewa abin da aka ba Musa ba kafin Annabi Muhammadin ya zo? Ƙalu suka ce Musa da Haruna ma sihirani ko sahirani, masu sihiri ne, dabo guda biyu ta zahara da suka bayyana a bayan ƙasa suke ta dabon su. Ba haka suka faɗa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani gun yana ce laula utiya misla ma utiya Musa. Eh, me ya hana a bashi mu'jizoji irin abin da aka ba Annabi Musa? Musa yayi kaza, yayi kaza, ya zai zo da Qur'ani kawai shi babu sauran mu'jiza? Don haka ba su yarda da shi ba. Allah ya ce musu ƙyale su a suratul Isra'i, ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Mu ba abin da ya hana mu baka mu'jizoji irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama illa an kazzaba bihal awwaluna, sai don face mun ba na farko sun kare ta mu'jizoji. Kuma daga cikin mu'jizojin, wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Ai ga Annabi Salihu mun bashi taguwa, ga ta nan daga Allah take, kowa ya ganta kawai, amma fa zalamu biha fa qataluha, suka kashe ta, suka zalunci a kanta. Ashe da suke cewa kai in an baka mu'jizoji irin na wayannan za su yadda, ƙarya suke yi. To irin wannan mu'jizoji duk gaba ɗaya Allah ya kau da su, sai ya kawo Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗe duk kowane irin mu'jiza da aka taɓa aikowa. Alƙur'ani ya haɗe duk littattafan da aka taɓa kawowa. Ƙur'ani ya share su, Ƙur'ani ya tabbata. Ai wa innahu lafi zuburil awwalina, shi Alƙur'ani ya tattari littattafan mutanen farko, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, su mutanen naka abun kunya bai kasance gare su ba, aka aiko Qur'ani ga wanda yake yaren su, kuma Qur'anin irin yaren su, kuma sannan suka zo suka ce ba su yadda ba. Yanzu ba abun kunya ne gare su ba, bai zama aya gare su ba, an yi alamahu ulama'u bani Isra'ila. Ga malaman bani Isra'ila suna da sanin Alqur'ani tun kafin ya sauka. Attaura da Linjila ta gaya musu, su mutanen ka za su tsaya suna ta baba. Ashe Allah Qur'ani ya ga dama ya bashi. An canza Attaura, yau an soke Attaura aiki da ita, an soke Injila aiki da ita, an soke wato Zabura aiki da ita, an soke aiki da Sufi Ibrahim, yau Alqur'ani ake aiki da shi, inji Allah. Ai ba mu soke wata aya ba ko muka jinkirtar da ita muka hana aiki da ita ba. Na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai mun zo da wanda ta fita alkhairi ko kuma mun zo da kwatankwacin ta a alheri wanda suke daidai wa daida, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'lam, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka sani ba ne Annabi Muhammadu, lalle Allah yana da iko akan komi? Shi ya turo Attauran, ya ga dama ya canza ta. Shi ya turo Injilan, ya ga dama ya canza, ya kawo Alqur'ani. Yau shine yake cin kasuwa a bayan ƙasa, wanda bai bi shi ba ana kiransa wanda ba musulmi ba, ƴan uwa musulmi. Don haka ashe kenan, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi. Yu kai baka sani ba ne, lalle Allah shine mai mulkin sammai da ƙasa, kuma sai yanda ya ga dama ya fa'alu ma ya sha'u, kai ba ya sha'u, ya aikata yanda yake so kuma yanda ya ga dama yayi.
In ya ga dama ya ɗauke wannan manzo ya kawo ni, haka yayi ta yi kuma a cikin mashi'arsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa malakum, to lalle waɗanda kuka yi tawaye da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuka yi tawaye da Alqur'ani, wa malakum, ba ku da, min dunillahi, wani koma bayan Allah, min waliyin, wani waliyi da zai kare ku ya tsaya muku akan al'amuran ku in Allah ya kama ku, wala nasirin, ba ku da wani mai taimaka muku, ai alladhi yamna'ukumul azaba, wanda zai kare ku daga azabar Allah, ba ku da shi. Sai ya ce
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Na'am.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
A ko dai kuma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, am turiduna, ko kuna so ne kuma, an tas'alu rasulakum, ku yi tambayoyin izgili ga manzonku, kama su ila Musa min qablu, kamar yadda aka yi wa Musa tambayoyin izgili min qablu, kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Annabi Musa fa sun ce fa qalu arina Allah jaharatan. Annabi Musa suka ce ba za mu bi ka ba sai ka gwada mana Allah kiri-kiri sannan mu yi imani. Kaga ƙarya suke, ko an gwada musu Allah ba za su imani ba wai annan, tunda ba su yarda da zancen Allah ba. To kuma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko irin wannan tambayoyi na izgili kuke yi, kuke so ku yi wa rasulakum min qablu, wato min qablu, am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qablu, kamar yadda aka yi wa Musa irin wannan tambayoyin izgili. To Allah ya ce bari a gaya muku, wa man yatabaddalil kufra bil imani, mun aiko Alqur'ani, mun aiko imani, mun aiko addinin musulunci, duk wanda ya ajiye su ya zaɓi kafirci a madadin imanin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yatabaddal bil imani faqad dhalla sawa as-sabil. To wannan ya ɓace daga hanyar ƙwarai, in ya je kiyama wuta Allah zai sa shi. Sai ya ce
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Ai Yahudu da Nasara ɗin nan sun yi buri iya ƙarfinsu, law yaruddunakum, wato da sun samu dama su juyar da ku, ku bar addinin musulunci, ku ridda, ku je ku haɗe da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum, bayan da kun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun yi imani da addinin musulunci, kun yi imani da Alqur'ani, su juyar da ku bayan imanin ku, ku zamo kufaran kafirai. Wannan dalili hasadan min indi anfusihim, wato don hasada da take cikin rayukansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon nan dai ba su same shi a cikinsu ba, littafin ƙarshe ba a saukar a cikinsu ba, don haka suka yi wannan hasada, in ji Allah, hasadan min indi anfusihim. Wannan fa ya faru ne min ba'di ma ta bayyana lahumul haqqo, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, sun tabbatar da Alqur'ani gaskiya ne, suka yi wannan hasada, suke niyya kuma yanzu haka kuma suka ɗauka duk duniya yanzu suna ta ƙoƙarin ba su bari ba har yanzu a ce dai duk duniya musulmi su koma kafirai kamar su. To haka suke so. Yan uwa musulmi, abu kirin za a samu wato a yi amfani da shi sai a cutar da addinin musulunci. Yan uwa musulmi, wato abin da ake nema kenan. Yan uwa, yanzu ku dubi dai kan makarantun allon nan ne, an daɗe shekaru da yawa ake ta buri, ai za a watsa karatun allon nan, ai za a kori almajirai. Wannan maganan ba ta yau ba ne fa. Wato corona ƙofa ta ba su kawai, suka samu ƙofa suka shige wurin kawai gaba ɗaya, suka yi amfani da wannan. Wanda kuma burin dama ko da an gama corona, kun ga dai abin da ake dama kafin corona ma ana ce za a kori almajirai, har ma da an fara koran abin ya ci tira. To yan uwa musulmi, musulmi sai su hattara kasu bi Yahudawa su cutar da kansu ba su sani ba. Ana tada kiyama fa ƙarya ta ƙare, sai a riƙe kowa. Ran nan duk abin da ka faɗa, in ma alheri ne, zo ka faɗe shi gaban Allah.
In ma mummuna ka shuka, zo ka faɗa gaban Allah. Babu dawowa a gyara, ɗan uwa musulmi, in an riƙe mutane a lahira, kuma babu canji kuma babu gyarawa. To don haka ashe kenan in dai mutum yana musulmi, to ya san yadda zai yi ya taimaka wa addininsa, ya san yadda zai yi ya taimaki musulmi da suke ƙarƙashinsa. Wannan shine abin da ya fi alheri, ɗan uwa musulmi. Don haka wadda kasirun min ahli kitabi la yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Babu irin ƙoƙarin da ba su yi ba ya Rasulullahi su riddar da ku ku bar addinin musulunci. To sai Allah ya ce ya Rasulullahi fa'afu anhum, fa'afu wasfahu, ka kauda kai kaman baka taba ji sun maka ba, in ji Allah. Fa'afu, ka yafe, kamar kar ka kula, wasfahu, ka kauda kai, ka yi shiru, ka ƙyale Allah da su, hatta ya ati Allahu bi amrihi, hatta ya ati Allahu bi azabihi fa ya'khuzahum, har Allah ya zo da azabansa ya cafke su ya riƙe su. Malam, ku ji abin da Allah ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta ya ati Allahu bi amrihi. Na wanne? Fa'afu, eh, ku musulmi, Annabi Muhammadu da kai da jama'ar ka kenan, wawul jama'a ne. Fa'afu, wato ku kau da kai, wato ku yafe, kar ku kula su, ma'ana kar ku kuma faɗa. Wasfahu, ku kau da kai, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa, za a gane kureren nan. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi ko ala kulli shay'in qadirun, Allah bisa dukkan komai mai iko ne. Inda kaga duk mai iko ya kai iko, to akwai mai iko sama da shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Wato shi kuma ran da zai nuna mulkinsa, rannan kowa ya kaskanta. Ko ranar da zai ce limanil mulkul yawm, yau na tara ku jama'a na kun wal awwalina, daga farkon halitta shine Annabi Adamu da jinjirin ƙarshe da aka gama halitta daga shi ba a sake halitta ba, duka na taro ku a gabana, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Gani ga ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kowa ya zo ya yi bayanin aka abin da ya yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato jama'a na kuma alƙawari mun taro ku da na farko gaba ɗaya, yau ga ku a gabana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ta yati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa, shine azabansa, tashin kiyama ya zo, mutane su taru a gabansa, rannan kowa ya karanta abin da ya yi rayuwansa a duniya, mi yayi da mi da mi yayi a rayuwarsa. Kai musulmi ne, eh, mi kai na taimakawa addinin musulunci? Kai kanka tukun wani aiki kai a addinin musulunci da kake son a baka aljanna yau? Sannan kuma addinin musulunci da muka ce a taimaki addinin musulunci, wato ku taimakawa addinin musulunci, wala yansuranna Allahu man yansuru, duk wanda ya taimakawa addinin musulunci Allah zai taimake shi duniya da lahira. To wani taimako kai wa addinin musulunci da kake son aljannan mu yau a filin kiyaman nan? Malam kunji Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu dai ba shakka mun yi alkawari za mu taimaka wa annabawan mu, manzannin mu da waɗanda suka yi imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya za mu taimake su, wa yawma yaqumul ashhadu, da ranar da shaidu za su tashi, a kowa ya ba da shaidan abin da yayi da kansa, rannan ma za mu taimaki manzanni da muminai. Allah ya ce to wani aiki kuka yi wa kanku na musulunci, kuma wani taimako kuka yi wa musulunci da kuka zo yau gashi kuna son aljanna ta? Rannan mutum zai ba da ansa, in ji Allah. Ashe fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
na Farko dai na kawo ku duniya, na halicce ku, na ba ku lafiya, na ba ku niman abin da za ku ci, kuma na umurce ku na ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kada a samu sallah lokacinta ya fito wai kuma ka ce za ka yi ta, wa za ka yi wa ita? Allah baya so, Allah baya wasa. Alƙur'ani ko bai zo ya faɗa muku wasa ba. Sallah akan lokacinta ake yi. Allah ya ce idan kun ji tsoro gunda za ku tsaya ɗin nan akwai ɗan fashi da makami ko masu kama mutane ko waɗanda za su kama mutane su yanka ko kuma ana yaƙi, kun ji tsoro dai ba za ku iya tsayawa kai, ko da shaggogin daji ne masu cin mutane a wuri, kuna jin tsoron kar su cinye ku, Allah ya ce to ku yi sallah kuna tafiya.
Fa in khiftum farijalan, ku tafi kuna tsaye, kuna sallah, kuna tafiya, kayi karatu da ka saba, wato ruku'i da ka, kayi tasbihin da ka saba, ka ɗago ruku'i da ka, kayi sujjada da ka, kana tafiya, ba wai tsayawa za ka yi ka kafa goshi ba. Wannan ita ce sallan tafiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aw rukubana, ko kuma kuna kan abun hawanku. Idan kuna cikin abun hawa nan ma irin wannan tsoro ya kama ku, wato za ku yi sallah a cikin motanku ko kan dabbobinku da kuke haye da su, ku yi sallah da lokacin yayi, ita Allah yake buƙata subhanahu wa ta'ala. Aw rukubana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a baka dama za ka tafi Kano ka haɗa sallah da wacce ta yi da wacce ba ta yi ba sai ka gwama, to za ka yi asarar duka biyu gaba ɗaya. Ka bari in lokaci ya yi, in kana tsoron sauka, in kuma abun hawanka ne lokaci ya yi, ka tsaya a wani masallaci sai ku tsaya ku sauka ku yi sallan ku. Idan motar da ba za ta tsaya da ku ba ne, ka yi sallah a cikin mota. Wannan ita ce sallan da Allah yake so. Idan sun je lokacin sallan ya fita, za su rama salloli, ka koma gefe. Kai ka yi wa Allah abin da ya sa ka kuma ya karɓa. Su kuma ba Allah lokacin bai jiran su, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka ku tsaye da sallah, na umurce ku da ku tsaye da sallah, ku tsare lokatanta. Na faɗi lokatanta a cikin Alƙur'ani sanda nake so amini. Ku tsare, in dai ba mantuwa ba, in dai ba rashin lafiya ba, in dai ba suma ba, in dai ba yaro kankani ba, in dai ba mahaukaci ba, ko da babba ne. Wa'annan ne kawai suke da uzuri, ɗan uwa musulmi. Amma bayan su babu wani wanda yake da matsalar da za ta hana shi ya sallah kan lokaci. Idan ko ya ce yana da matsalar da za ta hana shi sallah akan lokaci, tafiya ko wani abu, to shikenan shi Allah ba zai jira shi ba. Allah ba ruwansa da wannan matsalar. Wa'yancan da aka ƙirga su kadai suke da uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yan uwa musulmi ya ce na yi ku kuma na ce wa aqimus salata wa atu zakata, sannan ku ba da zakka. Duk wanda yake da kuɗi baya cire zakka, yan uwa musulmi, idan ya je lahira tafi ƙarfinsa, lahira nan haramun ce gare shi, wato aljanna haramun ce gare shi, ba zai samu aljanna ba. Wato in kaga ka shiga aljanna, idan ka yi sauran ibadu kaf baka zakka, ba za ka samu aljannan Allah ba, sai dai ka cire zakka. Yan uwa musulmi, amma sauran ibadu kayi, zakka ce kawai, to matsalar ka tasa ba za ka samu shiga aljanna ba akan wannan zakka. Don haka ashe kowane musulmi yana neman aljanna wajen Ubangiji, rayuwa ta har abada, ya tabbata ya fudda zakkan abin da Allah ya bashi. Ita kuma zakka ba wai sai kana da 100,000 kaza ba sannan sai ta shekara, a'a, ba ta shekara ba. Randa duk Allah ya baka kuɗi, wato na fa'ida ne ko kuma aikin ƙarfi ka je kai ka taso, to ka cire ka ce Allah ga haƙƙinka a zuci, ka sai wanda ka fi ƙarfi ka bashi ɗan wani abu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Kar ka faɗa, ka bari a gama shagon, kar ka faɗa ni zan faɗa.
Idan kuma kai mai kuɗi ne gagarumi wanda a rana ma kai baka san abin da ka samu baka isa ba, wasu kuɗin sai an zauna ake sani su. To wannan idan ka ce za ka sa musu lokaci da za ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, ka gane abin da kake da shi, ka cire zakka mai yawa ka zo ka ba da, to wannan kaga kai ka zama daga cikin manyan masu kuɗi, baka da kana da wannan abubuwan, Allah ya baka wannan dama. Kullum shekara sai ka ƙirga ka fitar, domin an tsaye da kai a titi an ce nawa ka samu yau, baka isa ba. Kamfani wancan yana kaza, kamfani wancan yana kaza, rumfa wancan tana kaza, baka isa dai ka gano me kake da shi ba a rana. Ko da in shekaran mata zo sai an zauna. To kaga sai ka ƙirga ka hudda dukiya mai yawa wanda zaka taimaki bayin Allah wanda ba su da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
5 p.m.
Don haka ashe kenan wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuke gabatarwa na ayyukan alheri, ayyukan ibada, ayyukan zakka, ayyukan taimako, in ji Allah, wa tajiduhu inda Allahi, za ku same shi a wajen Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Mene? Na ce ka bari, kar ka faɗa, ni zan.
Ashe duk abin da ka ba da na sadaka ko na zakka za ka same shi a wurin Allah. Kaga kenan yan uwa musulmi, sai mu yi tunani a matsayin mu na musulmi, wato tunda aka yi mu muke harkar duniyar nan, mi muka ajiye a lahira ta hanyar sadaka, balle mu je mu samu? Shine za a yi tunani a gani. Ka gani yanzu kaga an zo a hana bara. Baran nan ba wai ya shafi almajirin allo ba kawai, da guragu da makafi da kutare gaba ɗaya ake so a hana su bara ɗin. To me aka tanada musu? Kuturu dai ba zai iya kama fatanya ya noma ba, makafo ba zai iya noma ba, gurgu ba zai iya noma ba. Me aka tanada masa? An yadda kare ya bara, amma me aka tanada masa a matsayinsa na ƙasarsa? Akwai kuɗin man fetur, akwai kuɗin man kaza, akwai kuɗin gwamnati, yana da me aka tanada masa a matsayinsa na musaki, na wanda ba zai iya hassala komi don ya nemi kuɗi ba? Me aka tanada masa?
Za a dakatar da shi bara. Yana da iyali, yana so ya yi aure kamar yadda kai mai lafiyan ka yi aure, yana da 'ya'ya, yana da komi, yana da iyali, yana dafa abinci a gidansa. Idan bai dafa ba akwai lafiya? To mi aka tanada masa? Mu bar ma almajirin allon su wa'annan ma guragu da maka, mi aka tanada musu? An san dai ba za su iya noma ba. Mi aka tanada musu? Idan an ce su je su yi sana'a, wani sana'a aka tara su makafin ƙasar nan da kutaren ƙasar nan aka koya musu? Ga nan masu hannu da kafan ma da idanun sun zama makafin, sun zama kutaren saboda rashi, balle wancan jinsi. Yan uwa musulmi, mu zama dai masu tausayi. Yawwa, idan baka ajiye lahira ba, wallahi ba za ka ɗauka ba. Komin mulkinka, komin kuɗinka, komin samun da kake a duniya, a lahira wallahi baka ajiye baka da sisi. Ka zama matsiyacin lahira, ka zama matalaucin lahira, baka da komai sai walakanci da zaka riska kawai.
Kuma dole sai ya ci.
Dole sai ya ci. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu, duk abin da kuke gabatarwa wato na alheri irin wannan, da kun tashi kiyama tajiduhu inda Allah, za ku same shi wurin Allah. To mu tsaya mu yi tunani, mu muka ajiye da za mu samu wurin Allah? Ko dai ana so aje a samu walakanci da kaskanci a gaban Allah, kaskanci da walakanci wanda in an shige shi har abada ba za a fita ba. Yan uwa musulmi, ashe kenan musulmi ya kamata mu yi kanmu qiyamul laili, mu san ina ne za mu bi mu kyautata musul addinin mu, sannan mu kyautata musuluncin nan ya ɗaukaka ya girmama. Yan uwa musulmi, wato abin da ya kamata a yi kenan, yan uwa musulmi. Ku dubi ba mai bara fa aka ce wa amma sa'ila falatan harko, amma mai bara kada ka kuskura ka masa tsawa. Mutum ya zo ya ce Allah zuwa idin ko kuwa ina neman fi sabilillahi, Allah ya ce da ka masa tsawa ko ka kore shi za a rubuta maka laifi, sai ka je kiyama Allah ya kama ka da shi. Kawai wannan magana. Ashe kenan yan uwa musulmi sai mu shiga wato mu yi wa kanmu qiyamul laili fa, mu san fa za mu mutu kuma za a yi hisabi. Mu musulmi mu ga me muka yi wa addinin musulunci kafin mu mutu, kuma wani aiki muka yi wa kanmu mu kanmu kafin mu mutu, don mu samu ajiyar nan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allah lalle Allah bima ya'maluna, duk fa abin da suke aikatawa mutane tun daga tashinsu, daga jinjirinsu har suka gai balaga, har suka zo suka zama dattawa, wani ma ya tsufa ba zai iya komi ba, har ya koma ga Allah ya tashi a tashe shi a kabari. Allah fa ya san abin da suke aikatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ne ne?
Saura aya biyu mu ƙarasa.
To bismillah mana kuma ai kai nake jira.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Wa qalu yahudu da nasaran dai da ake maganan su a cikin ayoyin bayan nan sun ce lan yadkhulal jannata, sam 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 babu wani mutum da zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba yahude, au nasara ko kuma nasara. Ta mutu ne?
Eh, tun ɗazu.
Au nasara ba cajin ne. Au nasara ko kuma nasara. Allah ya ce a ina suka samu wannan labari babu mai shiga aljanna sai ba yahude sai ba nasare? Allah ya ce tilka wancan zantuka da suke yi amani yuhum ai akadibuhum, ƙarerayinsu ne. Shine amanihum, ƙarerayinsu ne da suke faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kul, ka ce musu annabi idan kuma gaskiya ne, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku a karanta, fa atu bit taurati fataluha in kuntum sadiqina, ku zo da attaura in akwai wannan zance a ciki, ku zo da injila in akwai wannan zance a karanta ta kuma in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne. Wato wannan magana haka kuka faɗa, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi sai ba nasari. Sai ya ce
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bala bi ma'ana bal kenan, abinda duk suka faɗan nan Allah ya ce ƙarya ne da wannan bala'i. Man aslama wajahu, Allah ya ce ƙarya suke yi, kowane irin jinsi ne, ko daga ina yake. Man aslama wajahu, wanda ya musuluntar da fiskansa, ya juya manufansa zuwa ga Allah, ya miƙa wa Allah al'amari. Aslama shine sai abin da Allah ya ce da shi ya yi.
Ko a wani jinsi ne, wa huwa mu'minun ko wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aiki domin Allah. Allah ya ce yayi yayi, Allah ya ce ya bari ya bari. To falahu ajruhu inda rabbi, kowane irin jinsi ne, falahu ajruhu, yana da ladansa, inda rabbihi, a wajen ubangijinsa, shine tanadin gidan aljanna. Wala khawfun alaihim, ko babu tsoro akan irin waɗannan mutane, wato abin da za su fuskanta a lahira. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ga abin da suka bari a duniya ba, ko da sun mallaki duniya, domin an ba su abin da ya fi duniya. Don haka ashe kenan maganan cewa wato ba mai shiga aljanna sai ba Yahudu dan Allah ya ce a'a, ƙarya ne. Duk wanda ya musulunta, yayi aikin da Allah ya sa shi, ya bar abin da Allah ya hana shi, wannan babu tsoro a gare su, za su samu aljanna. Allah ya tanada musu a wajensa, kuma ba su da tsoro, ba su da bakin ciki in kiyama ta ɗaya. Sai ya ce lokacin ya yi, to sai mu dakata. Abinda muka karanta da kuskure, yan uwa musulmi, wato Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, muka samu dace daga wajen Allah, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da sauran maƙotanmu, Allah muna fata Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Wannan kame-kame da kashe-kashen mutane da ake yi, Allah ka yaye mana tsoron da muke cikin nan, Allah ka yaye. Allah Ubangiji ka kawo mana aminci. Allah wannan matsatsi da ake ciki na rashin walwalan kuɗi da abinci, Allah ka ɗauke shi, ka kawo mana walwalan arziki da wadatan arziki da wadatan abinci ya Allah. Allah ka samu gama lafiya. Wannan ciwo kuma da zai addabi duniya gaba ɗaya, Allah dai muna roƙonka, Allah ka yaye shi, Allah ka yaye shi, Allah ka yaye shi. In ma akwai masu son su yi amfani da shi a duniyan gaba ɗaya ma, Allah dai muna roƙon Allah ka yaye shi. Allah Ubangiji ka yaye shi, Allah ka yaye shi, ka kare shi a wannan ƙasashe namu na Afirka. Allah kuma ka yaye shi a ƙasarmu na Najeriya. Waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya, waɗanda ba su kamu ba, mu da Allah ya kare mu, Allah ka daɗa ba mu kariya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.